كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد
Na'am.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا عليه في الكون سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى حبيب قلوبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddadawa tare da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a ƙofar wannan babban gida, ƙofar gidan mai martaba Sarkin Haɗeja, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Jigawa, a kuma nan babban birnin nan na Haɗeja. In dai kai ɗan arewa ne, dole ka san ina ake cewa Haɗeja. Garin nan mai tarihi, gari mai albarka, ga kifi, ga madara, ga izala, ga sunna. A cikin wannan jiha mai albarka ta Jigawa, jihar 'yan izala. Ita jihar Jigawa jihar 'yan izala ce, daga sama har mu Jigawa haka muke.
Eh, mu haka muke. Haka muke. Wani yana mamaki. Duk gwamnonin Najeriya wa ke da cikakken gemu? Gwamnan wace jiha? Yanzu za ka kalli Badaru ka tsaya kana tambayar ɗan Izala ne ko ɗan menene? Yanzu a nan a taron mu nan muna tare da mai girma deputy gwamna. Yanzu sai an ce maka namu ne? Baka da buƙata. Mai martaba sarki, duk sarakunan Najeriya wani sarki ne mai ɗagaggen wando, wandonsa a ɗage can sama? Ku gaya mun shi. Mai martaba sarki a sha babban riga, a sha alkyabba, gashi ya iya ado da kwalliya, a sha rawani na sarauta, kuma ana ba da step, amma wandon yana ɗage left, right, left, right. Kuma wallahi kana taɓa sarki ka sha aya, kana taɓa sarki ka sha hadisi. Kullum a shirye yake, ga Ƙur'ani, ga sunna. Sarakunan Najeriya wani sarki ne aka buɗe makarantar mata addini a cikin gidan shi? Kai, Allah ka ƙara barka. Ƙungiyar Izala da ta kinkimo university, ina ta kawo ta? Kuna jin da ka muka kawo ta Hadeja? Me yasa ba mu aje ko ina ba muka ce mu nauso nan? Kuna jin ba mu lissafo ba? Manyan malaman Izala mafi yawansu duk 'yan Jigawa ne. Dr. Abdullahi Bala Lau, jiharsa ta biyu bayan jihar Gongola ita ce jihar Jigawa. Wataƙila za ku ji a bakin shi. Trustee na ƙungiyar Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗan ina ne? Gwaran, ɗan Jigawa ne. Marigayi Dr. Alhassan Said Adam Jos, Director na Education, ɗan ina ne? Maigatari. Sakataren ƙungiyar Izala na ƙasa Kabiru Gombe, kwanan nan kakarsa ta rasu a Ringim. Idan na ce zan ci gaba da muku lissafi, wallahi sai ku samu jihar Jigawa ta kwashe izalar gaba ɗayanta. Abin da ya saura ne kawai ta raba wa saura, ta ce su yi fasali su kasa. Wannan jiha Allah ka ƙara mata albarka. Kuma Allah ya yi wa jihar albarka. Fitinar Boko Haram har ta ci ta cinye, Allah ya hana ta shigo a Jigawa. Ko ta shigo? Ta nan ta shigo har Kano. Ba kwa maƙwabtaka da Allah ya ce karki kuskura ki shiga Jigawa. Daga nan ta koma. Ta nan ta shigo har Bauchi. Mu kan Gombe har mun shirya tashi. Ko ba ta shigo Bauchi ba? Jihar Bauchi. Ba kwa maƙwabtaka da jihar Bauchi? Amma ta ƙaraso Jigawa. Allah ya ce daga can ta juya. Tana ji tana gani ta U-turn. Ta nan gefen ta shigo jihar Yobe. Ko ba ta shigo ba? Har ƙofar Government House sai da suka zo. Kingin kaɗan da sun karɓa. Ba kwa maƙwabtaka da Yobe? Ta ƙarasa shigowa nan. Daga can Allah ya ce matsiyaciya, U-turn. Babban musifar kidnapping da bandits da suka addabi jihohi irin Sokoto, Zamfara, Kebbi da Niger da Allah ya tsare jihar Jigawa ko bai tsare ta ba? Ba a iska muka kawo university ba, mun san me muke yi. Sai da muka tsaya muka yi lissafi. Allah ka ƙara zauna da wannan jiha lafiya. Allah ka ƙara wannan jiha albarka.
Duk Najeriya zaka zagaya, da wuya ka samu sarakunan da Allah ya sa musu son musulunci da son sunna irin sarakunan jihar Jigawa. Akwai su jihohi da yawa na ƙwarai nagartattu, amma ka kalli jiha gaba ɗayanta, wato kaga Allah kawai haka ya tsara kayansa. Wallahi sai wannan jiha ta Jigawa. Shi yasa muke addu'a kullum Allah ya ƙara tsare mana wannan jiha. Shugaba Bala Lau ya ce na shigo garin Hadeja, Malam Kabiru, sai in ji wallahi kamar ina gidana a Yola ko ina gidana a Lau. Hankali na a kwance nake jin shi kamar ina gidana a babban birnin tarayya Abuja. Na ce saboda mai shugaba ce saboda mutanen kirki da Allah ya sa a jiha. Makasudin shigowar mu Jigawa a wannan karo shine ziyara da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya kawo. Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau. Allah ka ƙara tsare mana wannan shugaba namu. Shugaba ya ɗebo babban bataliya. Mu ƙanana ƙanana ne ko ga muna hawa kan mimbari. Kuma akwai masu biyu a tatba'u har radifa. Akwai radifa tana nan daga ba za ta iso. Muna tare da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, masanin fiƙihun musulunci, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Sai dai a fika hayaniya amma ban da hujja. Shi dokta sai dai ka fi shi hayaniya da rakaɗi, amma ban da me? A ban da hujja. Shi ko dare ko rana ko ta ba shi a shirye yake. Kana taɓa shi zai ɗauko hujja ya baka one blow seven die. Allah ka tsare mana dokta. Allah ka ƙara wa iliminsa albarka. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Ya rubuta littattafai da shi kansa bai san adadin su ba. Allah ka ƙara wa littattafan albarka. Ba yadda zaka shiga yanar gizo baka ga rubuce-rubucen shi ba. Allah ka ƙara wa iliminsa albarka. Babban daraktan agaji na ƙasa da shi muke, Injiniya Mustapha Imam City. Tafiya an ce ma ga shugaban ƙungiya, ga shugaban malamai, ga daraktan agaji. To me saura a Izala? To ga sakatare. Shi ma sakataren ba baro shi baya ba. Shekaran jiya shugaba da tawaga suna garin Azare a ƙasar Katagum. Jiya shugaba da tawaga suna Misau a cikin jihar Bauchi. Yau kuma da ƙarfin Allah ga mu a Hadeja a jihar Jigawa. Mun je mun duba aiki na university da ake yi a wannan jiha. Kuma alhamdulillah aiki yana nan yana tafiya. Allah ka nuna mana ran da za mu buɗe wannan jami'a. Allah ka nuna mana ran da za mu buɗe wannan university. Ranar mai martaba sarki ko irin alkyabba za a saka, Allah shi ya sani. Amma dai na san rana akwai farin ciki. Director project na wannan ƙungiya kuma ɗanku matashi haziki Ashiru, Injiniya Ashiru Baban Daidai, shi da kansa yake nuna wa shugaba da tawaga irin tsare-tsaren aiki da ake gudanarwa a wannan jami'a, da ina aka taso, ina aka nufa. Allah ka nuna mana ran da za mu kammala wannan aiki. Wa'azi, maluma sun yi wa'azi, ba dogon wa'azi zan yi ba. To ku dakata tukuna kamin garin ya waye. An tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan magabata, shine Hassan al-Basri. Wato mutum ne mai zuhudu, mai tsantseni. Sai ake ce masa, wai wannan zuhudun naka menene sirrinsa? Sai ce gaskiyar magana abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku. Wayannan abubuwa guda uku su nake so mu tattauna a cikin wannan dare. Yace abu na farko, yace nazartu ila rizqi fawajadtu annahu lan ya'khuzahu ghairi fatma'anna qalbi.
Ya ce abin da ke haɗa mutane rikici maganan ya za a samu arziki ne, ko ba shi ne rigiman ba? Dai inda ka ji ana rikici akan menene? Akan maganan kuɗi ne. In ka ga ana zara ido, duk ƙarya ne, maganar kenan. In ka ga ana lafe murya, to kwanciyar magirbi ake so a yi. In ka ga ana so sa ƙeya, biya hankali. Wato ya ce da yake duniya rigimar duk ta arziki ce, ya ce sai na tsaya na kalli arzikina da Ubangiji ya ɗiba mun, arzikina da Ubangiji ya tsaga mun. Ya ce fawajattu annahu lan ya'khuzahu gairi, sai na samu cewa arzikin da Allah ya tsaga ya ce rabona ne, duk duniya ba wanda ya sai karɓe shi. Ko akwai mai iya karbewa? In dai kaga bai shiga hannuna ba, dama ba rabona ba ne. Idan har sanda Allah ya raba ya ce wannan rabona ne, ya ce sai na gano duk duniya babu wanda ya sai karɓe. Ya ce da na gane wannan sirrin, fatuma anna kalbi, sai zuciyata ta samu natsuwa. Shi yasa ban rigima da kowa akan arziki. In naka ne Allah ya baka, in nawa ne Allah ya bani. Shi yasa ban yi wa kowa hasada. A to da maka hasada saboda me? Saboda ka samu duniya? Menene abun hasada a ciki da har zan maka hasada? Kai ɗin nan dai cikin biyu ɗaya, ko ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna, ko akwai na uku? To kaddara kai ɗan aljanna ne. Kai ɗan menene? Kai ɗan aljanna ne. Wani ya ce akwai tozon la'arafi, gaskiya ne, amma su ma daga ƙarshe za su wuce aljanna. Za a kai lokacin da ba kowa. A wannan lokaci fariqun a karanta mana aya alarama.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Duniya ta koma kashi biyu, in ji Allah. Fariqun, ɓangare ɗaya, fil jannati, suna aljanna. Wa fariqun, ɗaya yankin kuma fa, fi sa'ir, suna cikin wutar sa'ira. To kaddara kai dan aljanna ne, sai Allah ya baka kuɗi, kai sai sabuwar mota. Kai da zaka mutu ka je aljanna, yaushe zan tsaya da maka hasara saboda mota? Sai ka gina sabon gida da aka yi bulo da siminti da yashi, in tsaya ina maka hasara? Kai da zaka je lahira Allah ya baka gidan da aka gina da block na zinari da block na lu'ulu'u aka gina gidan. Ka yi sabuwar amarya, wata ya duku nunu, wataƙila da za a ɗaura mata igiya a kunkumi a tashe da ita a watan azumi, Allah kaɗai san nawa za a tara. In zo ina maka hasada? Kai da za ka mutu ka je aljanna, Allah ya baka ‘yan matan hurul ain. ‘Yan matan, kun san ‘yan matan hurul ain kuwa? Matar aljanna idan mijinta zai yi kwalliya ba madubi yake kallo ba, fuskarta yake kallo, saboda tsabar kyan fuskarta in ya kalli fuskar zai ga kansa a jikin fuskarta. Ya gama kwalliya ya gyara ya daidaita hularsa, ta ce masa bisalam. Duk ƙasar Haɗeja ku samo mu matar da mijinta in zai kwalliya fuskarta yake kallo, zai ga kansa a fuskarta. Matar ka ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya ba za ka ga fuskar ka a fuskarta ba. Ruwan teku gishiri gishiri yake da shi, baya shawuwa. Da mata aljanna za ta tofa yawun bakinta a ciki, saboda tsabar gardin yawun bakinta ruwan zai koma garariya garau, a ɗura a roba a saida. Yawun bakin matar kamar mai karkashi, izo yana maka, ta ina zan maka hasada? Matar aljanna ba ta da aikin yi banda rera wa mijinta waƙar soyayya da ƙauna da bege. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan tsananin zaƙin muryarta da zaka iya mutuwa da ka mutu saboda daɗin muryarta. Yanzu da mata aljanna za ta shigo filin nan ta kalli alarama ta ce la ɗan samarin alarama.
Saboda zaƙin muryarta da wani daɗi da zai kama shi sai ya faɗi ya mutu, sai an nemo wani alarama. To sai dai ba mutuwa aljanna. Ana nuna maka girman jin daɗin ne. Kai, ku je ku karanta Hadil Arwah na Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya kawo hadisi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalin da mata aljanna ke daurawa, gele da take ɗorawa a kanta, da za a kawo shi duniya a ce a saida, dukiyar duniya da abin da ke ciki ba za su iya sayan gyalen matar aljanna ba. Gyalan ɗan kwalin, ba dukiyar jihar Jigawa ko ta Najeriya ba, dukiyar duniya da abin da ke ciki ba su iya sayan kallabin matar aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da labarin tambaye ku, da kan da kallabin wanda ya fi tsada? To idan dukiyar duniya ba za ta iya sayan kallabin ba, za ta iya sayan kan? To mu ƙara wa ƙasa ƙasa, za ta iya sayan wuyan? To mu ƙara wa ƙasa ƙasa, za ta iya sayan kafadar? To mu ƙara wa kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda zai je aljanna Allah ya bashi wannan. Don tsabar rashin hankali na sai ya zo ina masa hasada saboda ya auri wata ta sallah a nan cikin garin Hadeja. Saboda ya gina wani ɗan gida 200 by 200. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisai da duka ingantattu. Talakan aljanna, talaka gidansa ne ɗan ƙarami, ya fi kowa ƙaramin gida a aljanna. Abin da ya jawo masa haka kuma ya yi sabo da yawa a duniya. Allah ya ce sai an babbaka shi a wuta tukuna kamin a tsamo shi a kawo shi aljanna. Ya babbaku sosai. Alƙur'ani ya yi ceto a ɗebo 'yan wuta a kawo aljanna, amma ƙur'ani bai ceto shi ba. Azumi ya yi ceto, sallah ta yi ceto, ba iya ceto shi ba. Annabawa Allah ya ba su dama ya ce ku yi ceto, annabawa suka yi ceto, suka yi ceto, ba a ceto shi ba. Mutanen kirki Allah ya ba su dama, wane da wane kuma ku yi ceto, suka tsamo, suka tsamo, ba a tsamo shi ba. Ƙarshe Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na baka dama ka yi ceto, duk wanda kake so ɗauko shi daga wuta ka kai shi aljanna. Wani aiki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wallahi zan rinka ceton mutane. Ya ce akwai wanda imanin shi bai wuce ƙwayar zarra ba, aikin alherin shi sai na ceto shi na kai shi aljanna. Manzo Allah ya ce ba zan daina ceto ba har sai na ji kunyar Allah. Na ce ya Allah ya isa haka, amma ba a ceto shi ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, a lokacin Allah zai yi magana. Allah zai ce annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, ayyukan ƙwarai sun yi ceto, falam yabqa illa arhamar rahimin. Ba wanda ya saura ya yi ceto yanzu sai mafi tausayi da jinƙan masu jinƙai. Wa kenan? Allah da kansa zai ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai damƙa daga wuta, zai damƙo. Allah kaɗai ya san adadin da zai damƙo. Allah ya ce duk a kai su aljanna, ba a damƙo da shi ba. Da Allah wanda ya ga musiba ko bai ga musiba ba? Mutumin da yana wuta ana babbaka shi, ana magana ana dab da a rufe gate ɗin aljanna ba mai ƙara shiga, a rufe gate ɗin wuta ba mai ƙara shiga. Sai Allah ya cusa masa wata hikima, sai ya ce ya Rab, ya Ubangiji, azaba ta mun yawa, a tsakiyar wuta nake, abinda nake roƙonka ba sai an fidda ni ba, a dai kai ni bakin gabar wutar, bakin gate.
Allah ya ce in an kai ka bakin gate ba za ka ƙara roƙon komai ba? Ya ce Allah, ni aka kawo ni wurin ya ishe ni. Allah ya ce to mala'iku, ku ɗauke shi ku kai shi bakin gate. Yanzu sai a kai shi bakin gate, wuta na ci gaba da babbaka shi, amma yana hangen waje. Bayan ya sha wuta na gwargwadon abin da Allah ya ga dama, sai ce ya Allah, tunda har na iso nan ka a fidda ni waje mana. Sai Allah ya ce ba ka ce in an kawo ka nan ya isa ba? Ya ce ya Allah, in ban da kai wa zan roƙa? Sai Allah ya ce bawa na yayi gaskiya, banda ni ba mai iya taimakon wani a nan. Mala'iku, ku cire shi daga wutan ku aje shi a waje, amma fuskarsa tana kallon wutar. Sai a cire shi yana waje, amma idan harshen wuta ya yi falau sai ya ƙona fuskarsa sannan ya sake dawa. Yana wajen amma bai gama tsira ba. Idan ya sha wuta na wani gwargwadon lokaci sai ya ce ya Allah, to a juya bayana mana, in so wutar ta ƙona ni ta baya ba ta gaba ba. Sai Allah ya ce to yanzu idan muka maka wannan ba za ka ƙara roƙon komai bai ce ya Allah, ba zan ƙara roƙa ba. Allah ya san zai ƙara.
Na'am.
Allah ya sani. Allah sarkin haƙuri. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sai Allah ya ce to mala'iku, ku juya shi. Sai a juya shi, yanzu ba ta wajen wuta yake ba, bayansa ne a gefen wuta. Wuta na ƙona ƙeyarsa, daga inda yake sai ya hangi wata bishiya mai ganye lip lip, ga ruwa ƙarƙashin bishiyar. Sai ya ce ya Allah, a kai ni gindin waccan bishiyar mana in sha inuwar ta, in sha ruwa. Allah ya ce ba ka ce an juya kai shi buƙatar ka ta biya ba? Ya ce ya Allah, in ba kai ba sama da ƙasa wa zan iya roƙa ya Allah? Allah ya ce bawa na ya faɗi gaskiya, ku kai shi. Yana ƙarƙashin wannan bishiyar sai hangi wata bishiya a gaba, ta fi wannan inuwa, ta fi wannan ruwa mai zaƙi. Ya sake roƙon Allah a kai shi. Sai ya ƙara hangen bishiya ta uku, ta fi wannan ta biyun ruwa, ta fi ta inuwa lib-lib. Sai ya sake roƙon Allah sai ya kai shi. Ashe ita kuma wannan a ƙofar aljanna take. Ana kawo shi wurin kawai sai ga aljanna a gabansa, ga gate na aljanna. Ɗan adam bai iya suranta adon da kwalliyar. In Allah ya da lokacin muna can ciki ana harka. In Allah ya yarda. Allah ka ji tausayin mu.
Amin.
Allah, mu masu laifi ne, Allah ka gafarta mana.
Amin ya Rab.
Allah, hanyar da ake zuwa wuta a lahira kar ka nuna mana.
Amin ya Rab.
Allah, ba mu son ma mu san ta ina ake bi a je jahannama.
Amin ya Rab.
Ya Allah, muna tasowa ka sa a kai mu ƙarƙashin inuwa al'arshi.
Amin.
Daga nan Allah ka ce a yi tazarce da mu zuwa aljanna.
Amin ya Rab.
Ya Allah, wannan shi muke roƙo don rahamarka ya Allah.
Amin.
In Allah ya yarda lokacin muna ciki muna shagali. Kun san aljanna shagali kawai ake. Qur'ani ya ce inna ashabal jannati yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Allah ya ce lalle 'yan aljanna a yau fi shugulin, ai fi shagali. Allah ka kai mu.
Amin ya Rab.
Allah kai ni aljanna, ni na san ta inda zan fara. Eh, kai ban ce maka dole sai ka fara ta wurin ba. Eh, idan muka je ban ce sai ka fara ta inda na fara ba, Allah ne ya kai mu mu shiga.
Amin ya Rab.
Eh, in kana kusa za ka ga ta ina na fara. To sai ya roki Allah ya shiga da shi aljanna, sai Allah ya ce ku shiga da shi. Sai a shiga da shi cikin aljanna, a rasa inda za a je shi. Duk inda aka kai shi aka ce to zauna nan, sai wani ya taso ya ce nan duk gidan shi ne. Ce to mu ƙara gaba. Mala'iku su kwashe shi a je nan, wani ya taso ya ce nan duk, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Sai a nuna masa kaman aljanna ta cika. Wanda mutum zai magana ya ce ya rab innaha mal'a, ya Ubangiji na makara, aljanna ta riga ta cika. Allah ya ce ku ƙara furmutsawa da shi ciki, ba za a rasa inda zai makale ba. A sake furmutsawa, nan ma sai za a aje shi, wani ya zo ya ce nashi ne.
Ya ƙara yin complain wa Ubangiji, Allah ya ce a ƙara shiga da shi ciki sosai. Sai ya yi haka da Allah sau uku. Sai Allah ya ce masa, to saurara ka ji, kaga kayi laifi da yawa baka shigo da wuri ba. Kai ne mutum na ƙarshe da ka fito daga wuta, daga kanka ba mai ƙara fita, an rufe gate ɗin yanzu haka kowa khalidi da fiha abada. Ko aljanna, daga yanzu an rufe gate ɗin aljanna, daga kai ba mai ƙara shiga, kai ne last. Ba zan baka kamar yadda na ba waliyai na da suka shigo da wuri ba, kai kaɗan za a baka. Ba damuwa. Ya ce ya Allah, ni dai duk abin da ya samu ya Allah. Sai Allah ya ce to mala'iku, ku je ku yanka masa kaɗan, ku ba shi girman gidansa kamar girman duniya sau 10. In ji Annabi Muhammad. Wannan shi ne talakan aljanna. Girman gidansa kamar girman duniya sau 10, ba kamar girman garin Hadeja ba, ba kamar girman jihar Jigawa ba. Kawai saboda ka yi ɗan wani gidanka, har yanzu ba gama rikici da hukumar filaye da yayin kasafiyo ba, sai ya zo yana maka hasada. Menene abun hasada a wannan duniya? Menene a ciki da zaka yi hasada kan shi? Har kana gaba da musulmi. Shi yanzu wani sai bakin cikin tsiya. In ciyaman ya wuce ce kaga tsinannun ciyamomin nan, dama an ce kamin kiyama ta tsaya za su bayyana. In SA ya wuce ce kaga su barayi, Allah ya isa. In Alhaji ya ce kaga alhazan ƙarshen zamani, da Allah kalli wannan motar, inna lillahi, muka rakiya muka zo duniya, rakiya ne. Baka san rakiya ka zo duniya ba sai ran da mala'iku za su raka ka wuta, ranar za ka san rakiya ka zo duniya. Shi yana nan sai bakin ciki, kullum bakinsa guba. In ya ga wani ya wuce da katuwar mota ce, da Allah kalli motar nan, Allah ya sa in ya je fly over ta kulikulin rakiya. Wani yana gaya min cewa ɗan acaɓa ne ya goyo, wani ɗan acaɓa ya goyo shi a Kano, ya hau kan babur ɗin ɗan acaɓa, ɗan acaɓa na tafiya da shi. Sai suka zo suka samu wani ƙanƙareren gida. Mun zo kusa da gidan ne mutumin yake nuna min gidan. Ya ce kaga gidan? Na ce eh. Ya ce wallahi nan ɗan acaɓa ya ɗauko ni, mun biyo ta nan. Da ya zo ya kalli gidan, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan gida, wannan gida, wai ɗan adam ne yake kwana a ciki da iyalansa, mu muna nan ba mu san inda muke kwana ba. Billahi lazi, da na san inda ƙahon nan na mala'ika Israfilu yake. Ya ce wallahi da wai da ranar zai hura ƙahon duniya ta tashi kowa ma ya huta. Wa ya gaya maka in duniya ta tashi hutawa za ka yi? Kana nan ba sallar jami'i, ba karatun Qur'ani, ba biyayya ga tsoho. Tsoho yana can ka bar shi cikin bala'i da talauci. Tsohuwa rabon da ta ci gasasshen nama har haƙorinta ya fara dafi. Da za ta cije ka sai an ma allura tetanus. Wai ka zo kana magana wai kiyama ta tashi, kiyama ta tsaya. Kai ka san me ake cewa kiyama kuwa? Ya ce to idan ɗan aljanna ne, don me zan masa hasada? Na san abin da Allah zai bashi, wannan ko taɓa ka lashe bai kai ba. Ya ce in kuma ɗan wuta ne, wanda zai ɗan wannan jin daɗi ya je lahira Allah ya babbaka shi a wutar jahannama. Ya ce zan tsaya ina masa hasada, makamashin ƙona wuta, shi zan tsaya ina yi hasada a duniya? Ya ce da garin da na gane mutanen duniya, ɗan wuta ko ɗan aljanna, na ce to ban ƙara yi wa kowa hasada. Yanzu duk rigimar da ake yi shirya kan duniya, duk rigimar da ake, kowa sai ya yi kuɗi. Wa ya gaya maka Allah a ainihin littafin sa na kaddara ya ce kowa sai ya yi kuɗi? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka in Allah ya baka kuɗi alama ne na Allah yana son ka? Wa ya gaya maka a cikin ƴan wuta babu waɗanda Allah ya mai da su millionaires a nan duniya? Wa ya gaya maka dan ka zagi shugabanka, tun da shi talaka ne, kai talaka ne, shi shugaba ne, kawai ka zagi banza, ba za a yi shari'a a lahira ba? A ina ka samu wannan karatun? Wa ya gaya maka idan ka rasa kuɗi talauci ya same ka, wani ne ya jawo maka? Wa ya gaya maka? Wa ya faɗa maka? Wa ke azurtawa? Wa ke talautawa?
Duk surutun da ake yanzu, akwai wanda da talaka ne, bai taɓa samun kuɗin da bai san yadda zai yi da su ba a rayuwarsa sai a wannan lokacin. Ƙarya nake? Kamin wannan lokaci ɗin da 'yan siyasa za su suna daraka suna cewa ai da can an sha shagali. Sanda aka sha shagalin, wa ya gaya maka babu wanda talauci kamar zai kashe shi a lokacin? Akwai su ko babu? Waye sai shugabanci Najeriya mai da mu duk masu kuɗi mu ji daɗi? Waye ce maka haka Allah ya tsara duniya? Kaya sun tashi, waye bai ba da gudunmawa wajen tashin kayan ba? Yanzu daga sati ɗaya ko sati 2 zuwa yau dala ta faɗi ko ba ta faɗi ba? Ta yi ragas ta zubo ƙasa. Saifa ta yi crashing ta zubo ƙasa. Ko faɗi ɗan kasuwan da ya rage farashin kayansa saboda dala ta sauka. Da saboda mai suka ƙara kuɗaɗen kaya?
Dala.
Suka ce dala ta tashi ko?
Gaskiya ne.
To yanzu Allah ya kira shi ɗin ta ruguzo, sun rage kuɗin kayan? Suna ma yadda a yi maganar? Suna ma yadda a ba da labari? A ina su wane da 'yan kasuwan? Ba a cikin mu suke ba, amma suna da su yi gum. Dala ta ruso amma sun yi shiru, sun ki magana. Yau da za su ji a waya za a bugo masa a ce fa dala ta tashi a Kano, a nan take zai ce kaya ya tashi ya koma kaza.
Allah.
Da kayi magana ce to ya muka iya, ba laifin mu ba ne, laifin shugabanni ne. Dalar nan komi da ita ake yanzu, dalar nan ta yanzu kuma Allah ya ruguzo da dalar ta sauko, sun yi shiru, sai ka ce mushriki ya ci shiru a sha ruwa. Da ayi magana dala ta sauka, to ai bata gama sauka ba. Kai jira kai ta gama tashi kamin ka ƙara kuɗin kaya. Ban ce maka shugabanni ba su da matsala ba, suna da matsala. Allah ya ɗora musu nauyi, kuma dole su ji tsoron Allah sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amma abin da nake so na gaya maka shine mu din babu nauyin da Allah ya ɗora mana. Ya kamata mu ba da gudunmuwa. 'Yan kasuwan nan ba musulmai a cikin su? To dan me da dala ta sauko ba su rage farashin kaya ba? Saboda me? To ai kayan da muka sayo din ne sanda dala ta tashi gama karewa ba. Me yasa ka ƙara kuɗin kayanka alhali da ka siyo masu arha kamin dalar ta tashi ba su ƙare ba? Nan take ka ƙara musu kuɗi ka sai da su, yanzu ka ce ba za ka rage ba. Munafikin Allah ta'ala. Saboda me? Da labarin tambaye ku. Ɗazuwar ɗan waya ba da misali. Yanzu kaddara kana da fegi da ka saya shekara 10 da suka wuce. Ka saye shi naira miliyan 1. Yanzu aka zo za a siya sai ka ce miliyan 10. Ƙarya nake? Abinci ka bashi? Shi taki ka zuba mashi? Dan me kace sai miliyan 10? Alhali miliyan 1 ka saye shi. Dala ta tashi? Idan mai saya miliyan 10 ya zo aka baka miliyan 10 ya damƙe ce masha Allah, masha Allah. Ai yanzu harka in kana da dabara to ka koma properties. Su properties kana saya suna appreciate, suna appreciate. Kenan duk wanda yake da kayan da yake so ya sayar, addu'a shi da fatan shi kayan ya tsada bala'i. Bai so a samu sauƙi, bai so. Shi sai in zai sayo ne yake so a samu sauƙi, amma in zai sayar fa bai so. Akwai adalci a ciki? Ku saurara ku ci, kar ku tada hankalinku akan duniya. Hassan al-Basri ya ce na gama gane arzikin da Allah ya yanka mun ba mai iya karɓarsa sai ni, ba wanda ya sai kwaci. Tsaya ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, ka ci halal. Maganar arziki barwa Allah. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagdu kimasan wa taruhu bitana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku ji tsoron Allah, ku dogara ga Allah yadda wato ku dogara da Allah yadda ya kamata a dogara ga Allah. Manzon Allah ya ce wallahi da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu, ba san kuwa san tsuntsu ba? Kun taba ganin tsuntsun da yunwa ta kashe? Kun taba gani tsuntsu rashin abinci ne ya kashe shi?
Ina yadda samu ya muɗe su.
Duk inda ka samu tsuntsu a duniya, yunwa ba ta kashe shi. Da labarin tambaye ku, ni dai a Gombe ba san tsuntsun da yake da gona ba. Ba sani ba na Hadeja, akwai tsuntsun da ke da gona? Babu. Ok, akwai tsuntsu ma'aikacin local government? Akwai tsuntsu ma'aikacin state government? Akwai tsuntsu ma'aikacin federal? Akwai tsuntsu kansila? Akwai tsuntsu chairman? Akwai tsuntsu kwamishina? Akwai tsuntsu tela? Akwai tsuntsu kafinta? Akwai tsuntsu baduku? A kasuwar Hadeja ne akwai tsuntsun da ke da shago? Ya sha wa yake? Yadda kaga tsuntsu bai da shago bai da, manzo Allah ya ce wallahi da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara da shi, da sai ya ciyar da ku yadda yake ciyar da tsuntsaye. Ya tsuntsaye suke? Manzo Allah ya ce tagduki masan. Tsuntsu zai tashi da safe cikin sa a dame, yunwa yake ji. Kawai sai ya tashi, kawai yayi girgiza, kawai sai ya hira ya tashi ya shiga duniya. Bai da gona, bai da office, bai da kanti, bai da shago, bai da account a banki a First Bank, bai da shi a GT. Kawai ya tafi neman falalar Allah. Manzo Allah ya ce da yamma in zai dawo, wata ruhu bitana, zai dawo cikinsa ya cika bulbul, ya ci ya ƙoshi. Cikinsa ya me? Ya ƙoshi, har ƙuta yake yi. Shi yasa Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin. Akwai da yawa daga cikin dabbobi la tahmilu rizqaha, ba ta iya ɗaukan arzikinta. In ka ce sai ta yi noma za ta ci, ba za ta iya yi ba. In ka ce sai ta yi kiwo, ba za ta iya ba. In ka ce sai ta yi kafinta ko tela, ba za ta iya ba. Amma Allahu yarzuquha, Allah shi ke azurta ta. Kai matsala kama da sauƙi, duk abin da ka samu kana ci. Ka ci dan wake, ka ci dambu, ka ci taliya, ka ci indomi, ƙato da lage. A saurara, ka ci awara, ka ci dankali, ka ci kosai, ka ci buski, ka ci yan tsame. To amma ku saurara ku ji, shi tsuntsu abin da shi zaki bai ci abinci sai nama. Bai cin abinci sai nama. A garin na ko wanda bai ci abinci sai nama? Zaki bai cin abinci sai nama, kuma bai da gona, ko ba ɗan kasuwa ba ne, ko baya abin da APC, baya PDP, ba ruwansa da gwamnan jiha. Amma a kowace rana sai Allah ya bashi naman nan ya ci ya ƙoshi. Kuma shi yana da bambanci da kai, shi ba irin ka ba ne. Kai yanzu in ka samu falala sai ka je ka sayo nama kilo 3 ko kilo 4, ka zo ka ta zare wa uwar gida ido, kana to na san halin ku mata, in kun ga abu baja baja sai ku ɗauka da wasa aka samo shi, ba wahala aka sha ba. Ka ce to billahi lazi babu wanda ya isa, wannan naman da na kawo sai ya yi sati 2. Kowa idan za a yi miya yanka biyu, ni kuma tun da ni na sha wahala yanka biyar biyar.
An gane karatu? Sai a soya a sa firij ko? To shi zaki baya cin naman da ya kwana. Shi bai ci sai fresh. Kuma bai da gona, bai da shago, kuma kullum sai Allah ya bashi naman fresh da zai ce ƙoshi. Yunwa ba ta kashe shi ba. Ba taɓa ganin zakin da yunwa ta kashe ba. Za ka ce tsuntsaye ba sa daɗewa. Kwanan nan aka yi bincike, aka gano akwai wasu tsuntsaye da suke tasowa daga ƙasar China. Tun daga can za su taso su shigo har cikin ƙasashen Afirka su ci rani. In rani ya ƙare, su sake juya su koma ƙasar China. Wa'annan tsuntsaye suka yi sama da shekara 200 a duniya. Tsuntsu yakan yi shekara 200 a duniya, amma yunwa bata kashe shi ba, yana nan. Sai mu da yunwa za ta kashe. An kakaba mana yunwa, Allah ya ƙara kakaba maka ita. Allah mu ka mun gode.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kai mutane Hadeja, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, mun gode maka. Kun san dalili? Allah ne ya ce la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
A ci gaba da wa'azi, matasan Hadeja. Ai ta yi sai gari ya waye. Matasa, ya kuna ready? Ya na wasu dattawa suna haka, banda ku dattawa. Ana magana matasa masu jini a jika. Matasa, kun shirya? Hatta wa dalil fajar. Duk matashin da ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana raba kaga wani goro cin har ƙara tsawo yake. A nan za mu dakata, Allah ya muku albarka. Amma ba an tashi daga wa'azi ba ne, na faɗa muku wa'azi yau yanzu aka fara. Wa'azi in Allah ya yarda yau sai kun ji, sai kun gashi da idanunku Allah ya yarda. In ma kana so yau sai ka dan taba, sai ka dan taba ka ce la wa'azi a shida ma haka kake. Saboda haka girgije ka samu wuri ka sake zaunawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.